Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce wajibi ne hukumar sojin Najeriya ta fito ta yi wa al'ummar Najeriya ƙarin bayani tare da tabbatar da an kamo waɗanda suka je suka yi wa al'umma kisan kiyashi da gangan a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya yi wannan jawabi ne a daidai lokacin da manyan Arewa suka fusata da harin da sojoji suka kai wa 'yan maulidi yayin da suke gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda aka kai harin a lokaci ɗaya har su biyu. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ma dai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ce wannan hari babu magana kuskure, shi dai a ce tsantsar ganganci. Don haka ya ce wajibi ne a bi kadi tare da tabbatar da an fito da waɗanda suka je suka kai wannan hari. Kana kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya ce wajibi ne bayan an fito da waɗanda suka yi wannan hari a hukunta su, bayan an hukunta su kuma wajibi ne a biya diya kamar yadda doka ta tanada. Dole ne sai an biya kowane mamaci diya. Saboda haka wajibi ne a je wannan ƙauye a yi bincike a tabbatar da mutane nawa ne suka rasu kuma mutane nawa ne suka jikata. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a lokuta da dama yakan kalubalanci irin wannan abu yayin da aka ci zarafin wani Bahaushe ko kuma mutumin Arewa, wasu suna ganin shi kamar mutumin da yake ɗaukar ɓangaranci. Ya ce wajibi ne su ka zama jajirtacce a inda kake rayuwa. Ya ce al'ummar Arewa dai a cikin su aka taso kuma a cikin su suke rayuwa, wajibi ne su tsaya wa al'ummar Arewa a duk lokacin da suka shiga matsala. Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya ce lokaci yayi da dukkan wasu shugabannin siyasa da kuma shugabanni na hukumomi daban-daban da suke Arewa ya kamata su tsawatar da dukkan abubuwan da suke faruwa a faɗin Arewa. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce lokacin da ya kasance a matsayinsa na ministan tsaro a Najeriya, duk da kasance cewa lokacin ƙasar bata taɓarɓare irin haka ba, ya samu nasarar cire wasu gurɓatattun jami'ai a cikin hukumar sojan Najeriya da kuma sauran hukumomi. Kana kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya ce wajibi ne dukkan wani ministan tsaro ko kuma wani babban jami'i da ya kasance shugaba ne a dukkan wasu hukumomi ya zama na cewa yana tsawatarwa ma'aikatansa domin kada su aikata kuskure kamar yadda hukumar sojan Najeriya ta ce ita ce ta ɗaunayi. Sai dai Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya ce da farko hukumar sojan Najeriya ta ce ba fa ita ta kai wancan hari ba, kafin daga bisani kuma ta amince ita ta kai harin. Don haka wasu suke ganin cewa an yi amai an lashe ne a hukumar sojin. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso dai, idan ba a manta ba, yana ɗaya daga cikin jajirtattun shugabanni wanda sukan jajirce a duk lokacin da wani abu ya samu 'yan Arewa. Wannan karan ma ya ce babu gudu baja da baya, wajibi ne sai fa an bi kadi tare da bin haƙƙin waɗanda suka rasa rayukansu tare da hukunta waɗanda suka je suka yi wannan ɗanyen aiki ba bisa umarnin hukumar sojin ba. Ya ce idan kuwa bisa umarnin hukumar soji ne, ya zama wajibi ne a yi wa wasu da dama daga cikin manyan sojin ritaya, domin kuwa sukan tura yaransu su je su aiwatar da aiki ba tare da bin ƙa'ida ba. Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya koka matuƙa gaya, ya ce lokuta da dama abubuwa suna faruwa a Arewa, amma da yawa 'yan siyasa da masu mukamai a gwamnati sukan yi biris su kau da ido domin suna tsoron kada a rage musu matsayi ko kuma a cire su daga aikin da suke. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ba yana wannan magana ba ne don baya da mukami a dukan gwamnati ko kuma baya da mukami a duniyar siyasa, amma ya ce wajibi ne a duniyar siyasa idan ana maganar siyasa ko kuma jagororin siyasa ba za a sa babu shi ba. To in dai kuwa har za a sa za a yi lissafi wanda ya kasance cewa wajibi da shi, to dole ne fa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya magantu a duk lokacin da aka zalunci mutumin Arewa. Don haka Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa lokaci yayi da 'yan Arewa ya kamata su fito su nuna ɓacin ransu a duk lokacin da ya kasance cewa an zalunce su. Domin kuwa fitowa ka nuna ɓacin ranka ba wai yana nufin ka fito ka tada tarzoma ba ne. Zanga-zanga ake yi ta lumana domin tabbatar da an kwato 'yanci. Ya ce lokaci yayi da aka ƙure manyan Arewa tare da manyan malamai. Yan haka wajibi ne hukumar tsaro tare da gwamnatin tarayya su tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka kai wannan hari na ganganci, domin kuwa wannan hari babu kuskure a ciki sai tsantsar ganganci. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wannan jawabi ne a daidai lokacin da hukumomi da manyan Najeriya suke kokawa bisa wannan lamari da hukumar sojin ƙasar Najeriya ta aikata.